Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna
Akan abubuwa guda biyu. Abin da aka fake a kansa shine harkar kuɗi, joint account. Kowa kaji yana magana joint account, suka fi fakewa da joint account. Shi kuma joint account nan, abin da ya ce ba ca'i a riƙe kuɗin ƙananan hukumomi ba. Idan an sako kuɗin daga Abuja, Accountant General na jiha ya je sun zauna da sauran Accountant General na jihohi da na ƙasa, aka raba, aka ce kowace ƙaramar hukuma ga yawan kuɗinta. To abin da za a yi, zai dawo ya kirawo su ma ciyamomi da su ma DPM, ce to ga kuɗin da aka yi, local government ɗaya, biyu, uku, huɗu, kowanne ga kuɗinta. To su kuma nasu na nan, haraji da suka samu, su ma za su zauna su raba shi, ƙananan hukumomin su ɗau nasu su ma. To nasun sai a ce to ƙaramar hukuma na jihar nan gaba ɗaya suna da 10,000, to sai a ce a raba musu 10,000 sau 44, daidai buƙata. To kaga da wancan da aka turo daga Abuja da wannan da aka kawo daga nan jiha, shine aka haɗa a wannan joint account ɗin. Amma ba wai a ɗauki kuɗin wannan ƙaramar hukumar a kai wancan ba. In kuma hali ya yi, sai an gwamnatin jiha tana so ta yi wani aiki tare da wannan karamar hukumar da wannan karamar hukumar, ta coordinating ɗinsu, to za a kai abin ga majalisa, kuma sai an yi council sun yarda da yadda mutanen. Amma ba a ce wai kuɗin za a ɗauke shi ba. Sai tsarin siyasa na mulki na ƙananan hukumomin. Ita gwamnatin, constitution ɗin Najeriya bai yadda ta ko'ina a shugabanci al'umma ta hanyar da ba zaɓe ba. Wannan haramun ne. To ka ji maganar wannan shine maganar kuɗi. To sai maganar yadda za a shugabanci al'umma. Kundin tsarin mulkin Najeriya bai yadda ta ko ina ka shugabanci al'umma da kantoma ba, bai yadda da juyin mulki ba, bai yadda da dukkanin wani arrangement sai a ƙarƙashin zaɓaɓɓen tsari. Haka za a yi a Abuja, haka za a yi a jiha, haka za a yi a local government. To sai aka samu tun daga 2002 watan 5 da tenuwar waɗanda soja ta suka yi wa zaɓensu ta ƙare, jihohi suka samu ƙofa saboda ba su yi shirye-shiryen zaɓe da wuri ba, suka samu yadda za su ringa iya naɗa kantoma. Tun daga lokacin ake zuwa kotu a jihohi da federal government a kan issue n naɗa kantoma ko rushewa, a rushe zaɓaɓɓe. Shin za a iya yin mulki ba tare da zaɓaɓɓiyar gwamnati ba? Ko a garin nan Kano akwai hukunci wanda Muhuyi Magaji ya kai ƙarar gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau cewa ba ta da hurumin da za ta naɗa kantoma. Alƙali ya tabbatar ice amma za ta iya naɗa ɗan ƙaramin jami'i. Shine aka ɗauki wata 3 akan ba mutum ɗaya ɗaya su riƙe kafin a zo a yi zaɓe. Ka gane ko? To sai suka samu ƙofa da ake naɗa kantomomi, za a zauna a naɗa su. In kuma an zo za a yi zaɓen, tunda hukumomin zaɓe na jihohi kundin tsarin mulki ya ce su yi, nan ma sai a sa waɗanda ake so. To a nan sai aka samu dama gwamnonin ba ciyaman ɗin da zai iya yi wa gwamnansa musu, domin ta yadda aka zaɓo shi ko ta yadda aka naɗa shi, za a ɗauke kuɗin ƙaramar hukumar taka gaba ɗaya a tattare a je a yi wani aikin wanda ba shi ya kamata mutanen gurin su yi ba. Wannan abin, musamman a arewacin Najeriya, shine ya janyo dukkanin matsalar da arewacin Najeriya take ciki, domin ba zai yiwu mutane su zauna babu gwamnati ba. Kuma duk wani mai hankali mai kishin al'umma, wannan abin ya kamata a gyara. Ko kwanan nan kaga shugaban sojoji na ƙasa ya ce a cikin bincikensu da suka yi akwai alaƙa tsakanin rashin tsaron nan da yanda ake tafi da harkar local government, domin duk inda ake ta'addancin nan ko waɗannan abubuwan suke faruwa, za ka ga mutane a ƙananan hukumomi a arewacin Najeriya kamar ma gaba ɗaya su ba a Najeriya suke ba. Kawai ga baki ɗaya abubuwa sun yawa, duk ƙananan ƙananan buƙatun nan sun yi yawan da mutane sun dawo ma daga rakiyar gwamnati. Damuwa ta yi wa mutane yawa a tsakaninsu. Hikimar kundin tsarin mulki ya sa sarakunan gargajiya a ƙarƙashin local government da jiha, domin samun wannan kuɗin a samar da tsaro, a samar da yanayi mai kyau idan wani abu ya taso. Aka zo babu kowa. In ka ga dagaci ko kuma ka ga mai unguwa ko kuma ka ga limamin gari, Ba ma ruwan gwamnati da abin da ake yi, sai dai mutanen gari su yi karo-karo. Wannan abin ya janyo in ka zagaya duk ƙauyuka za ka ga damuwa ta yi yawa a cikin zukatan mutane. Ina so in gaya ma wani abu. Wallahi jiya abin da na gani ya sake tayar min da hankali. Wato da yamma duk yawan matasanmu majiya ƙarfi da suke barin arewacin Najeriya suke tafiya kudu neman kuɗi, domin rashin tsaro ya yi yawa a arewan ɗaya. In noman kai, babu hanyar da za ka ɗauko amfanin ka kawo shi gida. Ƙananan ƙananan abubuwa wanda da duk gwamnati tana yi babu. Kuma tsarin da aka yi na kasafin kuɗin, yadda ake raba kuɗin ƙasar nan, an yi shi bisa hikima. Allah ya taimaki waɗanda suka yi. Ina so ka fahimci ni, abin da hankalin mutane da yawa baya kawowa, ko ina da abin da aka ba su. Su wajen Yarabawa, South West, wannan zone ɗin, ka gane ko, tunda a gefen ruwa suke, wannan ruwan zai taimake su wajen ƙarin sana'o'i da shiga da fita, ka gane? In ka je South South, harkar mai da ake yi da kamfanonuwan mai da sauran services da ake yi, shi ma ya yi complementing ɗin abin da suke yi, ya taimake su. Wannan shi ya kaɗo fa ya taho har wajen Ibo, wanda suke su kuma a tsakiya, ba su da gefen ruwa, amma kusancinsu da wa'yancan jihohin ya taimake su. Wannan kamfanonuwan mai ya taimaka wajen samun arzikinsu. Saboda haka mutane za su samu ayyuka da yawa a wayannan ma'aikatan. Amma idan ka taho arewacin Najeriya, to mu kuma shi yasa ka ga da aka yi derivation, aka ƙara wa inda ake haƙo mai kuɗi 13% ɗin nan, aka ƙarawa ko kuma guraren da ruwa yake shigowa suke da wannan damar da harajin da suke karɓa. To mu kuma sai aka ƙara yawan local government a arewacin Najeriya. Yawan local government ɗinmu ya haura yawan local government ɗin kudancin Najeriya. To an yi haka ne saboda poverty da damuwar da take nan, ita ƙaramar hukumar ta je ta lura da irin wannan aikin. Kuma abu mafi muhimmanci shine land mass, faɗin ƙasa. Mu arewa mun ninninka kudanci a faɗin ƙasa. Yanzu jihar Neja kawai da Maiduguri sun yi jiha biyar biyar na Ibo South East. Saboda haka kusan dukkanin garuruwansu su a municipality suke, a birane suke. Amma mu local government guda ɗaya za ka samu ta yi jiha ɗaya a kudancin ƙasar nan, saboda faɗin ƙasa ga yawan al'umma. To wannan abin da aka ƙi sai ya janyo talauci ya zo, shi ya samu kaka gida. Mutane za su zo su zauna a gurin nan, babu wanda zai kula da su, da dagaci, ɗan sandan an kai shi local government ɗin nan, babu yadda za a taimaka masa da kuɗin mai, babu yadda za a kama masa gidan haya, babu yadda za a ɗan taimake shi da ɗan allowance wanda zai samu abin da ake cewa intelligence gathering, ya tattara ya samo labari. Ba yadda dagaci in ya taho za a je a samu yadda za a yi hukunce-hukunce cikin sauƙi, a samo yau masu laifi sun zo sun zauna, ko kuma ga wani yana cikin damuwa, ko ga wani mabarnaci, yadda za a yi maganinsa. Sai an rubuta takarda an tafi neman kuɗi wajen gwamna a jiha. Wannan bala'i ne ya aukar wa arewacin Najeriya, masifa daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kuma a ƙarshe, kafin in bar ku inda wata tambaya da za ku, dan na san na haura minti 5 ɗin, shi kansa tattalin arzikin ƙasar nan, matsala da masifar da yake shiga, hana waɗannan ƙananan hukumomin kuɗinsu. Abinda gwamnoni suke yi shine kamfanonuwan da za su yi wa gwamnatin tarayya aiki sun ɗauko su suna ba su ayyuka. Duk local contractors ɗinmu ba su ake bai aiki ba, kuma a ɗebe da kuɗin ƙananan hukumomi. Kaga an zo ana yin giant project na biliyan 20 da wani abu. In an tashi an biya ɗan China a ƙarshen wata kuɗin da za a bashi a ƙarshen watan, zai mopping out, za su ɗebe daloli su je su sai dala su tura China. Sai kaga dala ta tashi, sai kaga mutane sun zo suna fama da masifa na wahala. Da an biya albashi, an sami grant yau, an biya wa'annan manya-manyan contractors da suke wannan manya-manyan aikin, su dama ba 'yan gida ba ne. Siminti ba a gida suka saye shi ba, rodi ba a gida suka saye shi ba, motocin aikinsu ba a gida suka saye shi ba. Amma da in ka duba kaman jiha in tana yin aiki, irin kaman irin su SKY, irin su marigayi SDY, irin su Nuhu Jalla, irin su Yahaya Tahir, irin su gabaki ɗaya, a nan za su zo su siyo motocin, su siyo a nan, su siyo a nan. Ma'aikatan duk yan nan ne. In an samu kuɗin sama, in riba suka samu, bai fice su je su sai gida a nan garin ko.
Ko su yi gini a can, ko su taimaka wancan ba. Amma wayannan 'yan China da aka ɗebe kuɗaɗen ƙananan hukumomi ake irin wayannan manya-manyan ayyuka, ɗebe shi suke yi su tura ko dai Beirut, Lebanon, ko a tura shi China. Kwarori duk da 'yan China ne suke yi. Duk mutanenmu sun kare a harkar ƙaramar hukuma. Saboda haka ya zama wajibi a fito a yaƙi wannan abin na ƙaramar hukuma, a dawo mata da kuɗinta. Wasu suna cewa an kashe maciji ba a sare kansa ba. Ina ganin ya kamata su sake buɗe idonsu, su kalla, su kalli judgment ɗin da aka yi. Yanzu duk chairman ɗin da aka sawa kuɗi a ƙaramar hukumarsa, ya ɗauke kuɗin ya aika wa gwamna, ba wani gwamna da za a kama shi, za a kama. Ga shugaban ƙasa nan ya faɗa. Kuma kowa yana da ƙaramar hukuma a cikinmu, mun san nawa aka baka a ƙaramar hukumarka, ayyukan da ka yi an samu koko ba a samu ba. Inda wayewa ta yi kai ta yi yawa yanzu, Facebook ɗin nan, TikTok, menene menene, ciyaman dolan doliya sai ya je ya yi wani abu wanda mutane za su je su gani. Amma a cewa duk buƙata sai an tura wa gwamna a kowace irin jiha, to akwai matsala. In ka duba 1998, akwai ciyamomi da aka zaɓa a ƙasar nan sun fi gwamnoninsu, sun girmi gwamnoninsu, sun fi su ƙwarewar aiki, sun fi su komai. Kuma a wannan a saboda haka maganar kuɗi wannan dole ne a yaba wa gwamnati, a yaba wa Supreme Court, a yaba wa dukkanin 'yan demokuraɗiyya. Shi yasa kaga hatta 'yan adawa, kamar ka ɗauki His Excellency Atiku Abubakar, sai da iya bawa wannan abin da aka yi, ce an samu gagarumar nasara. Dukkanin ƙungiyoyi na ci gaban dimokuraɗiyya sun yaba, sun san an kai ga wata hanya. Mu yanzu ba ma mu damu cewa wai zaɓen gwamna zuwa zai rubuta ba, ya rubuta, ai dai ɗan garin ya rubuta ko a zaɓe shikenan. Amma za ɗan garin zai ɓadda kuɗin a gurin, ba ɗebo shi zai iya ɗauko kuɗinmu ya je ya kai shi can gurin ba. To tsaya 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 kafin mu gaya ma. Ka fahimci haka? Don haka ina tabbatar maka wannan abu da aka samu gagarumar nasara ce aka same ta. Kuma ba a ce an yi ƙasa a gwiwa ba. Maganar political angle din ma, shi ma ana nan ana ci gaba. Inda ka duba motion din ko kuma ka ga body language na mutane daga jiya zuwa yau Asabar, zaka gane cewa dolen doliya ma wannan angle din sai an gyara shi, shi ma na zaɓa.
Dama shi zan ɗauko maka in ce, to yanzu me za a tunkara wajen cimma wannan? Tunda a ƙudurinka banda batun wannan 'yancin kuɗi da kuma batun a ba wa gwamnatin tarayya damar ta dinga aiwatar da zaɓe na bai ɗaya a ƙananan Yanzu me ya rage?
To barin gaya maka. Wanda suka je suke magana, ina ganin kamar idansu a rufe yake, sun kasa gane reality, kuma ba alkhairi ne a cikin zuciyarsu ga talakan Najeriya ba. Wani abu suke son karewa. Kuma ina ganin ba sa bibiyar abubuwan da majalisa take magana ko hukunce-hukuncen da kotu take kai. Ina ganin ba sa bibiya. Sati 2 kafin a yi wannan hukuncin, ai Higher Court a Abuja ta fitar da hukunci wanda gwamnoni suka kai gwamnati Buhari da Financial Intelligence Unit kara kan dan me Buhari ya fito musu da waɗannan abubuwan wanda ya dakata ɗin nan. An ce ba su da gaskiya, ba su da ikon taɓa kuɗaɗen mutane. Kuma Financial Intelligence Unit, kotu ta ce mata ta sa ido akan yadda ake ɓadda kuɗaɗen. Abin da nake so na gaya maka shine case ɗin guda biyu ne: akwai financial autonomy, akwai political autonomy. Financial autonomy za ka iya cimmawa ba tare da ka gane ko ka je ka yi constitutional amendment ba, saboda wa'yancan hukunce-hukunce da suke ƙasa, tun daga kan riƙe kuɗin Lagos. Sai da na ɗauko hukunci 13 nan na gabatarwa da majalisa na Supreme Court da ta yi akan kuɗaɗen nan. Ka gane? A political tana jaddadawa cewa ba za ku iya yin kantoma ba. Kaga wannan hukuncin shi ma ya ce ba za ku iya yin kantoma ba. Yanzu abin da ya rage zaɓe da mutane suke magana. To zaɓe ba zai yiwu ba sai an yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa. Gyaran kundin tsarin mulkin ƙasa sai gwamnoni sun yadda da su da 'yan majalisun jihohi. To 'yan Najeriya idan suka fara ganin ribar wannan abin, ko kuma gwamnonin suka fara ƙirga asara cewa ba za su iya tattaro kuɗaɗen nan su riƙe ba, ko dole gwamnatin za ta yi. Kuma abin da na sani shine ita gwamnatin tarayya Tattaunawa da muka yi da yawa da masu ruwa da tsaki kafin mu kawo wannan level din, za su ɗauka, za su tsaya tsayin daka. Don a roƙon da muka yi shine a tattaro masu ruwa da tsaki da gwamnonin da kowa da kowa, a zauna a ɗaki a tabbatar da an je an yi constitutional amendment, an yi scrapping ɗin wayannan hukumomin zaɓe na jihohin nan, domin wannan abin shi ya sake bazama mutane.
Wato an rushe su.
A rushe su. Shi ya sake bazama mutane, kowa ma ya gama yadda cewa duk ɗan siyasa, dukkaninmu ba mu da gaskiya, saboda irin yadda muke zaɓen nan. Kuma da mutum yana yin gwamnan shekara 8 fa, da ya sauka shi ma sai ya zo ya haɗe da mu. Ko kuma idan ni, kamar ni ina cikin jam'iyyar gwamnati yanzu a Kano, ina jin daɗi, alhamdulillah, kantoma nawa ne, gwamna nawa ne, ba da wani problem. In na kasa fitowa na faɗi wannan maganar, to gobe ko kuma wata gwamnatin ta zo da ba tawa ba, sai in fara kuka. To in haka ne, sanda muke da dama mu zauna mu gyara mana.
To, distinguish.
To ya wali.
Tunda ka yi batun cewa kantoma bai da wannan dama a kundin tsarin mulkin ƙasa, gashi yanzu ita Kotun Koli ta riga ta yi wannan hukunci na baiwa ƙananan hukumomi yanci. Idan yanzu misali kamar a nan jihar Kano, kantomomi ne a ƙananan hukumomi 44 ma iya cewa wanda gwamnatin jihar Kano ta sa, idan kuɗaɗensa sun zo a wannan gabar, su za a baiwa ko za a turo wa ita gwamnatin jihar Kano ne kuma ta dora kanta
Kai baka kallon talabijin ne da sauran duk masu fashin baki san san manya-manyan lauyoyi da suka fassara wannan hukunce-hukuncen da aka yi? An ce duk inda kantoma yake ba za a bashi kuɗi ba, duk rikewa za a yi wannan wata. Ba wai maganar Kano ce ba fa ko me ma. Ni yanzu ai abin takaici ne a wajena, za a hana gwamnatin Kano, za a hana ƙananan hukumomi a Kano kuɗi, amma nan da nan za a zo a shirya zaɓe. Ai ka gane, in Allah ya taimake mu, jam'iyyar tamu sai ta cinye ta NNPP.
Yanzu kana cewa misali ko da watan gaba in kuɗaɗen ƙananan hukumomin za su shigo, jihar Kano ba za ta iya amsa ba?
Ai gashi an fito an ce wajen jiha 17. Ni fa national issue nake kallo, matsala nake kallo, damuwa nake kallo. Ka gane, in za ka yi adalci kuma bai kamata ka ringa kallo a kanka ba, kana cewa Kano, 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 Kano. In ba a kanka ba, ba a kan wani mana. Abin nan da muka yi ba ni kaɗai na yi shi ba. Duk yaƙin neman zaɓe da aka yi a zone ɗina, local government 16, mun je mun hau draw a local government 14, an hau draw a local government 15. Ka gane, ɗaya ce ba mu je an hau draw ba, lokaci ya ƙure, gwamna bai je ba, ni ne na je na yi magana da su. Ɗaya kuma an je an hau draw bana nan, mun tafi gayyata da aka yi wa ɗan takararmu a Abuja, a London, na raka shi London, ita ce Rogo. Na ga kuma abin da aka yi. Gwamna kuma mun zo mun zauna mun kaddamar da manufofinmu, mun gaya wa mutanen Kano tsarinmu, har da inganta da ƙarfafa local government. Kaji ɗaya, dukkanin inda muka je mu sai da gwamna ya faɗi ga kuɗin da kuka samu, wannan ƙaramar hukumar ga kuɗin da kuka samu, ga kuɗin da kuka samu. Har ma hikima yake yi, ka gane ko, yana malala gashin tinkiya suka samu. Mutane suna ƙoƙarin su fara tafiya dan dare yayi, yana fara maganar local government ɗin nan, duk sai kaga an dawo an zo ana iyo. Kuma yana da takardar, yana da kuɗin kowace karamar hukuma, yana gaya mata.
Lokacin kuna takara kenan.
Muna takara, haka aka yi. Muna musu alkawari za a yi, ni ne sanata, saboda haka me yi ni ne, ni ne, ni da ni aka yi a zone ɗina.
Saboda haka wannan ma'ana kana nufin gwagwarmayar ta mutane ce da yawa.
Mutanenmu da suka zaɓe ni su ne suka yadda, har da gwamna da jagora da kowa da kowa, cewa abin da ake yi a local government zalunci ne, in an samu ƙofa za su daina shi. Shi yasa na daina. Yanzu dan uwa ko kuma wali, kai ne kai mun wannan tambayar. Yanzu zan ɗauko maka in nuna maka a watan 2 a jihar Kano, ka gane ko, yankin Kano South Senatorial District ɗina ya karɓi kuɗi kimanin biliyan 1 da miliyan 633 a wata ɗaya.
Miliyan 1,000.
Miliyan dubu guda guda 16 na zone ɗina.
Ƙananan hukumomin na yankin
Miliyan 1,000 da miliyan 600.
Har da
Eh, suka karɓa a wata ɗaya. Gashi nan kowace karamar Eh, aka turo musu.
Aka turo musu ne ko?
Mafi kankanta a karamar hukuma ita ce Bebeji mai naira miliyan 98 a wata ɗaya.
A ƙarƙashin gwamnatin ku.
A February.
Distinguish.
A February, saboda ba doka da oda, ba yadda za a yi.
A ƙarƙashin gwamnatin aka zo aka samu waɗannan kuɗaɗen.
To zai ware shi kaɗai ya ce ya ware Wannan kuɗaɗen a wata ɗaya.
To kun sa ido kun tabbatar da yadda aka sarrafa wannan kuɗin?
An sa ido ko ba a sa ido ba, da yadda su nake ta ƙoƙarin a mayarwa da mutanen nan kuɗin su. Dama Abba da muka je ya faɗa an ba wannan local government ɗin kaza, an ba wannan. To yanzu duk wata ina gaya maka, watan 12n nan gashi nan dukkanin ku problem din ba daga, okay, kai daga Kano ta Kudu kake, Rano ta karɓi naira miliyan 93,926,874 da kwabo 40 da nawa da tara.
A wani wata kenan?
Distinguished.
Na'am?
A wani wata?
A watan 2 na wannan shekarar.
Kace ta karɓa, kamar gwamnatin jihar Kano ta tura musu kenan.
Ni dai federal gama haka ta turo.
Shi yana nufin daga kwamitin rabon arzikin ƙasa.
Rabon arzikin ƙasa shine.
Distinguished Senator Suleiman Abdulrahman Kawu, inda gizo ke sakar hallau dai a cikin waɗannan abubuwa na batun samun yancin ƙananan hukumomin nan, ana ganin cewar zuwan kuɗin ya je kuma ga ƙananan.